Littafin Ƙarfe a Wuta kashi na biyu, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Nabila ta yaje zuciya ta ce, "Ba haka bane Sumayya, we have a different background. Ke kin san me nake nufi. Wallahi 'yanci nake so Sumayya, ko ta halin kaka." Sumayya ta ce, "Kar neman 'yanci ya kai ki ga halaka. Duk ina samarin naki ne to, ba wanda zaki tsayar?" Nabila ta yi tsaki ta ce, "Bar matsiyata, daga 'yan wahala sai 'yan iska, sai dai duk wanda ya zo hannuna sai na ci rabona a baran-baran. Na daina wahalar son mutum daga ƙarshe breaking heart ɗina ya ci bilis. Hana wasu har yanzu ban samu spec ɗina ba, kin dai gane." Sumayya ta ce, "A ke har yanzu har wani zaɓe ma kike yi?" Nabila ta ce, "To ana raba mai rai da motsi ne? Iya wuya akwai abin da zuciya take so, kuma ni na fi son namiji mai kumari sosai, irin wanda zaki gan shi ingarman namiji mai cikar zati. Besides, fuskar namiji ba gemu ai sunansa Sumayya. Ni kuma daga dattijai sai marasa gemu, sai yan wahala. Ni matashi nake so kuma ba yaro ba." Sumayya ta ce, "Au, sunana ne ma abin kwatancen iya shegen naki ko? To ki je dan kanki. Menafef, zan sauka nan, za ta baka kuɗin." Nabila ta ce, "Ke uban waye ya ce miki ina da kuɗi?" Tuni Sumayya ta sauka ta ban Nabila. Nabila ta yi kwafa ta ce, "Za mu haɗu ne, za ki ga wulaƙanci." A hankali yake buɗe jajayen idanunsa lokaci guda kuma yana limshe su tamkar mai shirin bacci. Sai murgina kansa yake yana sake limshe manyan idanuwansa da suka koma jajaye matuƙa, tamkar an jefo shi, haka ya faɗo ɗakin yana rarraba ido. Hankali sai daga kai ya kalli wanda ya shigo ɗin, sai mayar da kansa ƙasa ya sunkuyar. "Allah ya taimaki oga." Bai ansa ba kawai, sai ya buɗe tafin hannunsa ya miƙa masa. Wata bakar leda ya ciro, ya ɗora masa a hannunsa sannan sai ya ce, "Sai dai oga ba a samu da yawa ba, ‘yar kaɗan ce, cinnaku sun yi wa kasuwar ƙawanya, shiga da fitar kaya na bayar da wahala. Da ƙyar na samu wannan wurin wani ɗan yamura, ina ganin wuri zan canja, saboda kama ana son mun cuni." Bai ce masa uffan ba, ya kwance ledar, ya fito da kwalin wata allura fa guda mai ɗauke da amfol na allura guda 10. Sirinji lamba 5 ya ɗauka, ya dinga fasa alluran yana zuƙa, sai da ya cika sirinjan sannan sai ya mika hannunsa. Ya ɗaga kansa ya kalli matashin da ya kawo masa allurar. Bai ce masa komai ba, matashin sai ya bar ɗakin. Ya mayar da idonsa kan hannunsa yana kallon jijiyoyin da suka kwanta ɗoɗar a ƙarƙashin fatarsa, suka yi ruɗu-ruɗu manya da ƙanana. Ya dubi guda ɗaya, ya huda ta da sirinjin hannunsa, ya fara ba kansa allurar sannu a hankali, sai da ya zuba ta duka, sannan sai ya jifa da sirinjin. Ya sunkuyar da kansa yana jiran sakamakon hukuncin da ya ɗauka. Sai dai kusan mintuna 15 bai ji abin da yake so ba, sai wani irin nauyi da kansa ya ƙara. Idansa ya dinga masa yaji, ya rantsa idansa, amma bai ji alama abin da yake so ba. Abu kamar wasa, kansa ya dinga wata irin sarawa, kirjinsa yana zafi, ya dafa kansa da hannunsa biyu yana jujjuyawa tare da rufe idanunsa. Ihu ya fara yi iya ƙarfinsa yana ta ƙarƙarewa yana girgiza kansa saboda yadda yake jin tamkar kansa zai bindiga. Da gudu suka shiga ɗakin suka fara ƙoƙarin danne shi. Ta amma sai ihu ya watsar da su gaba ɗaya ya ci gaba da kururuwa. Aƙalla sun kai karti uku majiya ƙarfi suka riƙe shi, ta amma sai ƙoƙarin watsar da su yake yi, ga wani irin gurnani yana yi kamar mahaukacin zaki. Da ƙyar suka haɗu suka kai shi ƙasa suka daddafe shi yana ci gaba da ƙoƙarin watsar da su ya tashi. Ɗaya daga cikinsu da yanayin kamanninsa ya bayyana ƙarara, shaye-shaye ya huda shi saboda yadda labbansa suka yi baƙin ƙirin ga wani irin ƙaton tabo a gefen fuskarsa. A hankali yake ɗan dukan bayansa cikin sigar rarrashi yana faɗin, "Easy maza, easy, mun san kana cikin damuwa da raɗaɗi, amma hakan ba mafita ba ne, ka yi haƙuri muna tare da kai 100% iya wuya." Ya ci gaba da maganar yana rarrashinsa. A hankali jikinsa sai ya saki, ya daina gurnanin da yake yi, ya limshe idanunsa ya rufe su.
Tamkar mai bacci, sai da suka tabbatar ya yi relaxing, sannan sai suka ɗaga shi. Mejo ne tsaye gaban madubi yana ƙara kintsa jikinsa kamar wani matashi ba dattijo ba. Uwar gidansa na gefensa tana taimaka masa yana shiryawa, ba tare da ya kalle ta ba sai ce, "Arfa kwata tafi aikin?" Ta ya musu fuska ta ce ta ga dama ta tafi. Ya jinjina kai ya ce, "Punishment ɗin da na mata jiya, shi ya hana ta zo ta gaishe ni yau kenan. Zan gamu da ita idan na dawo." Don girman Allah Mejo, ka kyala sabgar yarinyar nan. Sai ka ce ita kaɗai ce a gidan nan? Komai ita, su duk sauran ba 'ya'ya ba ne ba, waɗanda baka damu da lamarinsu ba. Kallon da ya mata sai ya sanya ta yin shiru tare da sun koyar da kai. Bai sake ce mata komai ba, sai ya ɗauki makullin motar sai fice. Cike da takaici sai ta sauka daga benen, ta fito mayan falo na gidan tana mita. "Yaya, ya dai, me ya faru ne?" Da yadda bata kasance mai sakarwa abokan zamanta fuska ba, ta ma haka kurun sai ta tsinci kanta da gaya mata abin da ya faru saboda takaici. Mejo ne mana, gaba ɗaya ya tattara hankalinsa kan yarinyar nan kamar ita kaɗai ce a cikin gidan nan. Jiya kwana na ne, amma a barandar sai ya ƙarasa kwanan jiya, wai yana gadinta. Abubuwan nan fa sun fara isata. Ɗayar sai ta taba baki ta ce, "Ai ni na gaji. Na zuba ido su karata, abin da ba jiya aka fara ba ba yau ba." Anti wacce take ta uku, wacce take karyawa, duk da ba da ita suke ba, sai ta ce, "Amma dai an yi abin kunya, kishi zan ce, ko bakin ciki da ‘yar cikinku." A fusace uwar gidan Mejo da ake cewa Mama sai ta ce, "Hasiya, da ni kike ko dawa?" Anti ta ce, "Duk wanda ya tsargu, sai menene dan ya nuna mata kulawa ta musamman? Duk kulawar da yake ba sauran yaran bai isa ba? ‘Ya'ya nawa ne a gidan nan? Kowanne yana ba shi kulawa daidai da bukatarsa ne, amma da yake kishi ya zame muku bala'i, musamman ma ke da kowa ma yi kike yi, kin fi mu daɗewa da shi, amma har yanzu baki san halinsa ba." Mama ta ce, "Ba zan yi musayi yawo da ke ba, kanwar bayana ce ke, dan baki isa ba, da wanda ya ajiye ki zan yi." Anti ta ce, "Idan mayar cikin ki ce, matsayin mu ɗaya dai matan Mejo, kuma ni gaskiya nake faɗa." Haka suka ci gaba da yan faɗace-faɗacensu na kishi. Nabila kuwa da wasu lokutan hakan mata lakabi da Arfa, tana zaune a katafaren ofis ita kaɗai, sai aikin danna waya take cikin nishaɗi, kamar babu wani abu da yake damunta. Knocking ɗin ƙofar ofis ɗin aka yi, sai ta bayar da izinin a shigo. Nabila suka gaisa da mata ta ce, "Nabila ko?" Nabila ta jinjina kai ta ce, "Eh." "Ki zo, barista na kiranki." "Wane barista?" Matar ta ce, "Darakta, dama ina son yi miki magana. Kin ga gurin nan? Babban organization ne da muke dealing da mutane daban-daban, especially manyan mutane. Yana da kyau ki jajirce. Darakta baya son ragwanci ko kuma harkar koyin kula da aiki. Sai ku samu saɓani." Nabila ta yi murmushi ta ce, "Na gane, na kuma fahimta, na gode sosai." Matar ta jinjina kai ta fita. Nabila ma tashi ta ta fita, ta tafi ofis ɗin da ake neman ta. Ta tarar da shi da wani babban mutum a zaune a ofis ɗinsa. Ta gaishe su cikin girmamawa, sannan sai ta kalli darakta ta ce, "Sir, gani." Sannan sai ce, "Nabila, what is actually wrong with you ne?" Cikin mamaki ta ce, "Ni kuma, me na sa?" Ya gyara zaman sai ce, "Anya, ke kike son zama lauya ko choice ɗin Mejo ne? Tun da kika zo wurin nan you don't care. Sai dai ki zauna ki danna waya, ki ciye-ciye, sai kwalliya. Ba ma kya shiga cikin ma'aikatan ki ga yadda ake aiki, balle mu ga gogewarki. Mu fara tura ki a trials. Dama zuba miki ido ne, ta ma na ga baki san zuru ba." Nabila ta shiru ta sunkuyar da kanta kasa. "Ina buƙatar ganin canji tare da ki. Idan ba haka ba, zan fara kai ƙarar ki wurin Mejo. Yanzu muna da client da yake son yin appeal akan wata shari'a da wasu mutane suka kai ƙararsa. Ki je, na saka ki a team ɗin su Barista Habib. Ki je ku tattauna yadda za a yi handling case ɗin. Effort ɗinki shi zai sanya na baki manyan cases to help your career." Ta sanar da kai ta ce, "Okay sir." Ta juya ta fara tafiya. Sai dai mutumin da ta tara a ofis ɗin ya bi bayanta da kallo yana kallon ƙugunta. Ofis ɗin Barista Habib ta je.
Aka sanar da ita suna ɗakin sirri, don haka kai tsaye can ta wuce. Ta tura ƙofar, ta yi sallama, suka ansa mata, ta nemi wuri ta zauna. Barista Habib ya ce, "Kin ga damar zuwa kenan." Wani irin kallo ta masa, amma bata ce komai ba. Su kuma sai suka ci gaba da abin da suke yi. Shari'a ce akan wani attajirin mutum ya karɓa gonakin wasu 'yan ƙauye, ya ba su diya, kuma ya fara ginin kamfanin sarrafa shinkafa. Sai dai sun yi ƙararsa bisa diyyar da ya biya su, don ta saba yarjejeniyar da suka yi da shi. Don san abin da ya ba su bai kai darajar gonakinsu ba. Ganin ba su da galihu, sai ya sanya bai damu da ƙarar da suka kai shi ba, sai da aka yanke hukuncin ya biya su, sannan sai ce zai yafe. Mamaki ya cika Nabila, irin maƙudan kuɗaɗen da ya biya law firm ɗinsu don a kare shi, ya isa ya ƙara mutanen nan ya biya su haƙoƙinsu. Nabila dai ta yi zuru da ido tana kallon yadda ake harhaɗa hujjoji na halal da na haram domin mutumin ya nasara a kotu. Baƙin ciki da takaici suka ishe ta. Sunan ƙauyen da abin ya faru kawai ya isa ka gane cewar masu ƙaramin ƙarfi ne, don galibi mutanen karkara da Allah suka dogara da kuma harkar noma suka dogara. Tashi ta tsaye ta ce, "Excuse me please, na fara jin yunwa, lokacin cin abinci na yayi." Dukkan lauyoyin da shi kansa client ɗin sai suka ɗago suka kalle ta. Habib ya ce, "Ana tsaka da aikin?" Ta basar ta ce, "I'm sorry, I'm having a chronic ulcer. Za a iya samun matsala idan na ci gaba da zama a nan." Daga haka sai ta ɗauki jakarta ta fice, tana mitar ba za ta zauna a ƙulla wannan sharrin da ita ba, ranar lahira ta shiga uku. Ta koma ofis ɗinta, ta yi alwala, ta yi sallah a zahar, ta je ta samu darakta, ta sanar masa tana da uzuri, tana son ta tafi, ya mata izinin hakan. A hanya ta tsaida mai NAPEP suka ɗauki Sumayya, sannan sai suka tafi. Ta kalli Sumayya ta ce, "Sumi, me ya faru ne? Na ga kina wani ɓata rai." Sumi ta yi tsaki ta ce, "Haushin kaina nake ji da na karanci aikin jarida Arfa." Cikin mamaki ta ce, "To amma na ga shine zaɓinki." "Wallahi duk ya fita daga kaina. Hira aka yi da Honorable Indabo, wai an yi borehole a ƙananan hukumomin da yake wakilta, an raba kayan makaranta ga ɗalibai, an kai bencina makarantun firamare da na islamiyu. Last week aka ce in je in tattauna da al'ummar local government ɗin. Na je ni kuma ban ga ayyukan da aka yi ba. Na tattauna da mutanen ƙananan hukumomi, sun ce ba a yi musu ba. Na kai recording ɗin sai aka saka wai Lawisa. Na kai recording ɗin aka saka wai Lawisa bata tantance shirin ba, bata sani ba aka saka. Kin ga cin mutuncin da aka mun? Wai zan lalata musu business. Wai sai na je na samo mutanen da zan yi hira da su, su ce eh an yi ayyukan, su yi godiya, alhalin kuma fa ba a yi ba. Na zama maƙaryaciya kenan? To me zan ce wa Allah? Wai har da idan ban yi wasa ba sai honorable ya saka an ɗaure ni." Nabila ta ce, "Ikon Allah, ashe dukkan wajja ce Sumi. Yau ni ma hakan take ai. Wani ta sunan Alhaji ne ya zo ya yi kirim a kan kujera kamar damin doya. Ya biya uban kuɗi wai za a kare shi ya cuci talakawa, ko kunya bai ji ba. Kuma darakta ya saka na tim ɗin lauyoyin. Ni dai ba zan yi ba wallahi, sai dai a yi ta gaya wa abban. Ha kurin a cuci mutane, ka je ka ce wa Allah me. Wallahi Nabila baki ji zuciyata ba. Sai da na je na tara makota na yi hirar ƙarya da su a zuwa sake sakawa. Kuma wai sai na rubuta takardar ban haƙuri, kin ji fa? Wallahi Nabila baki ji zuciyata ba. Yanzu sai dai in je in tara makauta in yi hirar ƙarya da su a zuwa sake sakawa. Kuma wai sai na rubuta takardar ban haƙuri, kin ji fa?" Nabila ta ce, "Turka shi, wai ya ɗaure ki, to ya ɗaure ki ɗin, shi ma zai game da ɗaurin Allah." Haka suka ci gaba da tattaunawa har suka isa inda Sumayya za ta sauka. Cikin tsananin tashin hankali yake magana, kallo ɗaya za ka yi masa ka san hankalinsa matuƙar tashe yake. Yadda ki tebur ya ce, "Kwamishina, dole fa ku nemo yaron nan, dole ku mai da hankali a nemo shi a duk inda yake a ƙasar nan." Mutumin da yake zaune cikin kakin 'yan sanda ya ce, "Honorable, ka kwantar da hankalinka, aikinmu baya buƙatar garaje da gaggawa, sai mun ba a sannu." "Haba CP, wane irin biya sannu? Rayuwa tana cikin hatsari, ya yi kirarin kashe ni? Dole fa sai kun nemo yaron nan.
Ko bai kashe ni ba, idan ya buɗe bakinsa ya yi wata magana a kaina, kashi na fa ya riga ya gama bushewa. Na san fa waye yaron nan ciki da bai. CP ya gyara zamansa ya ce, "Amma wani rabin, wacce irin yadda ko alaƙa ce tsakaninka da yaron da har ya san ka haka, har kuma zamansa a gari yake barazana gare ka?" Tsaki mutumin ya ce, "Kai har ka tambayi alaƙar da ke tsakanin ɗan siyasa da tantirin ɗan daba ɗan iska? Ku nemo shi, dillalin wiwi ne da hodar drugs, da kun gan shi ma kawai a harbe shi. Kuma a tuhumi kwantrolan gidan yara akan dalilin sakinsa, bayan ko shari'a ba a yi masa ba tsawon lokaci." Ɗan sandan ya jinjina kai ya ce, "Shi controller ya ce court order ya karɓa, ni dai kamun wannan taimakon, a nemo shi da gaggawa don yana cikin garin nan. Tunda dai ga ayyukan ta'addanci yana ta yi yadda ya ga dama." CP ya ce, "Insha Allah ka kwantar da hankalinka, za a yi duk mai yiwuwa, zan nemi zakakurai daga cikin mutanenmu da suke dealing da criminal cases, very soon zai zo hannu. DSP Nasir ma na san zai yi abin da ya dace insha Allah." Yawwa, to shikenan. Ko dai sanarwa za ku yi a ce duk inda aka gano shi. Yawwa, to shikenan. Ko ma dai sanarwa za ku yi duk inda aka gan shi a kamo shi. Ku sanar da cewa an sake shi ba bisa ka'ida ba. Da sauri ya ce, "No, ai ba haka aikin tsaro yake ba. Ai wannan abin kunya ne ga hukumominmu. Yanzu sanin inda yake shine babban target ɗinmu. Don yaron yana da wayo sosai. Na bibiyi record ɗinsa, sai an yi taka tsantsan sosai wurin kama shi. Sai an yi amfani da dabarun aiki. Hatsabibi ne sosai. To, ai ƙoƙarin hakan don Allah. Gudu gudu, sauri sauri ta ƙarasa gida saboda zababben fitsarin da ya cika mararta. Tana zuwa ɗaki, ta watsar da komai a kan gado, sai ta shiga ban ɗaki. Sai da ta samu sa'ida, ta ji iska na shigarta, ta yi wanka ta fito ta tattara kayan da ta watsar, ta samu riga ta shan iska ta saka, ta shafa turare ta fita. Kicin ta shiga don zuba abinci, ta ci karo da face-facen wake a cikin food flask ɗinta. A kule sai ta jawo ban tsaki ta fito babban falo kamar ta fashe da kuka. Ta hau kwala mai aikin su kira. "Baba Magajiya!" Daga can wani sashen sai ta ansa da, "Na'am, Arfa, gani nan." "Na ga fatan wake yau." "Eh, umarnin Hajiya babba ne. Ita ce ta ce a yi fatan wake." Cikin ɗaga murya sai Arfa ta ce, "Amma dai an san bana ci ko? Kin dafa min wani abin ne?" Magajiya ta ce, "Wallahi har na ɗauko doya na fara ferewa na ɗan dafa miki, in soya miki miya, sai kuma aka saka na aiki." Nabila cikin kwakwazo take masifa saboda tsabar an tsane ni, so ake na mutu a huta, in je aiki in dawo, amma a kasa ajiye min abinci, sai a dafa abin da bana so. "Ke Nabila, me haka ne? Hajiya ce ta bayar da umarnin hakan. Ki shiga kicin ki dafa wani abin mana." Nabila ta kalli Yaya Sauda ta ce, "In je in dawo yanzu, sannan in shiga kicin in hau girki? Bari in je in sha fatan waken. Duk abin da ya same ni kowa kashe ni. Ai kun san likita ya hana ni cin wake." "To ki je ki ci din mana. Idan kin mutu sai me? Banda gulma, ai kina cin kosai da shinkafa da wake. Ko duk su ba na waken ba ne?" Kamar yar goye haka Nabila ta dinga tsiya yadda hawaye tana bala'i. Kar Allah ya sake ci abin da aka dafa. Kya mutu da yunwa, agola yar wahala. Cikin tsananin fusata Nabila ta ce, "Tunda dai ba shegiya bace ni da ubana, ai da sauƙi." Cikin son kunna Nabila sai Sauda ta ce, "A me marabaki da mara uban?" Baba Magajiya da ke tsaye ta ce, "A Sauda, dan Allah kar ai haka, ke fa babba ce." Sauda ta ɗaga mata hannu tare da cewa, "Babu ruwanki, ki wuce ki ƙara sa mama aikinta, ke kuma ki tsaya ki ci gaba da hauka, banda samun guri irin nata, ta taɓa ganin agola da miƙe ƙafa? Ai gara ni agola ce, kuma iya wuya ni ‘yar gari ce, ba baƙuwar haure ba, jikar Yarabawa, kuma ni ba dan albarkacin ubana ba, wallahi da na daɗe da barin gidan nan. Gara na je na kama gida ne zaman kaina, iyaka dai a ce ina zaman kaina, ba ɗan iskan da zai takura mu." Sauda ta ce, "To ki je ki kama ki zaman kan naki mana, ke dama banda abba tsaye yake a kanki, ayar zaman kan nata za a yi, kuma yar gagara." Nabila ta buɗe baki za ta yi magana sai suka ji gyaran muryar Abba daga saman bene. Tuni da Nabila ya yi jawur saboda kuka da ɓacin rai. Ya ce, "Magajiya, Cikin sauri ta ce, "Na ranka ya daɗe. A gabanki kina tsaye yaran nan suke faɗa, kika kasa tsawatan musu?" Ta risina ta ce, "Tuba nake, amin afuwa." Sauda ta ce, "Wallahi ab." Ya dakatar da ita ya ce, "Ban tambaye ki ba. Kukan me kike yake kuma?" Ya yi magana yana kallon Nabila. "Fatan wake aka ba a dafa min komai ba, kuma yunwa nake ji." Ya ce, "Wannan abin kawai shine abin kuka kuma? Ke a rayuwarki ba za ki taɓa girma ba kenan?" Ta yi shiru tana shashako kuka, kukan da yake jinsa har zuciyarsa. "Magajiya, ko aikin wa kike yi, ki ajiye ki sama mata abin da za ta ci. Ba biyan ki nake yi don a faranta wani a ɓata wani ba, duk ‘'ya'ya na wani, babu bambanci tsakaninsu." Tarisina ta ce, "Insha Allah Alhaji, za a kiyaye, ke kuma ki ci gaba da faɗa da yayyanki, za ki ga yadda zan yi da ki, kuma na gode da furucinki Arfa. Za ki zaman kanki ko? Tun ina raye kike wannan ikirari, ranar da na mutu ban san me za ki aikata ba. Kin kyauta." Bai tsaya jiran me za ta ce ba, sai ya wuce ya koma ɗakinsa. Ƙarshen kashi na biyu, sai ku biyo mu a kashi na uku don jin ci gabansa.